Wani sakarai shashasha ana ce mashi Turjin Masallaci Asada ko Asada ko wane ne, Murtala Asada, ya zo yana maganganu na rashin kai, na rashin dalili, amma mutanen da ya kamata su mayan masa da raddi, ya kamata kowace ƙwarya ta bi uwarta. Da ɗan siyasa ne mu, da ɗan siyasa ne shi, da sai mu haɗa mai ƙarya ya kai, mu ƙalubalance shi, amma ya saka riga ta malanta. Ba mu da malaman da aka kawo gwamnatin jihar Zamfara da su, suna ina? Kada su manta, su sun ka bada ayoyin Qur'ani, su sun ka bada hadisai, sun ka ce sulhu alheri ne, Matawalle yadda ya sulhu. To an samu wani kaskantaccen Allah yana son ya nuna cewa da hadisan da aka ce sulhu alheri ne da ayoyin Qur'ani da aka ce sulhu alheri ne ba gaskiya bane, kuma sun zuba baki sun shiru sun ƙyale shi. Sai a ce sai an samu wasu malamai daga wajen Zamfara su ne za su bayar da rabi. Ya kamata jihar Zamfara da mu 'yan siyasa da malamai da jami'an tsaro da manoma da kowa da kowa, ya kamata mu ji tsoron Allah. Ya kamata mu ji tsoron Allah. Duk abin da zaka ce Matawalle, mu a iya abin da muka sani, a iya fahimtar da muka yi, a iya zaman da muka yi a cikin gwamnatin Matawalle, mun san Matawalle ya yi wannan sulhu tsakanin shi da Allah. Mai girma minista sai da ya zanna da jami'an tsaro suka tattauna, sun ka bashi nashi shawarori, sai da ya kira majalisar malamai ta jihar Zamfara ya zauna da su sun ka bashi shawarori, sai da ya zanna da ƙungiyar 'yan kasuwa ta jihar Zamfara sun ka bashi shawarori, sai da ya zanna da majalisar sarakuna ta jihar Zamfara sun ka bashi shawarori, sannan an haka ƙarshen za a yi wannan sulhu. Lokacin da za a gudanar da wannan sulhu, malaman jihar Zamfara sun sani kuma suna ji na, an yi ruwan ayoyi da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan cewa sulhu alheri ne. Wannan yana daga cikin abin da ya motivating ɗin mai girma ministan tsaro a tarayyar Najeriya, an ka shiga gadan-gadan wajen yin wannan sulhun. Lokacin da an kai gudanar da wannan sulhun, kowa ya sani mun samu sama da kwana 100 cur, ko kaza ba a kashe ba, in bayan a kashe ta a sa cikin talle. Oro ta jihar Zamfara wadda ke kare rajin mutuncin shugabanninmu da 'ya'yan jam'iyyar APC na jihar Zamfara da ita kanta jam'iyyar APC ta jihar Zamfara. Kamar yadda kowa ya sani, wannan jiha tamu ta Zamfara mai albarka, muna da jagorori da shugabanni, musamman a Dr. His Excellency Marafan Sokoto, Dr. Abdulaziz Abubakar Yari, da takwaransa ministan tsaro a tarayyar Najeriya, Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, da sauran jagorori irin Ahmed Sani Yariman Bakura, Distinguished Senator, da His Excellency Mamuda Aliyu Dallatun Zamfara, da sauran jagorori da dama ƙarƙashin jagorancin chairman na party, Alhaji Tukur Ɗan Fulani Mai Katako. Kwanan baya, kusan wata guda ko wata 2 da ya gabata, ana ta cece kuce a matakin jiha da ma ƙasa baki ɗaya ta ɗauki ƙura, ana alaƙanta jagoranmu da al'amari wanda ya shafi na tsaro ko banditry ko al'amaruna na tsaro, ana alaƙanta jagoranmu da shi. Wannan ƙungiya ba mu so mu ce wani abu kan abin da ya shafi al'amarin tsaro, amma mun ga ya zama wajibi, ya zama lazim mu yi magana. Duk wani wanda ke cikin jihar Zamfara ya sani, ya san rawar da mai girma minista Bello Matawallen Maradun ya taka kan abin da ya shafi al'amarin tsaro. Duk da mutane suna ta shaci faɗi, kowa yana faɗin abin da ya ga dama, kowa yana faɗin abin da ya mai suga. Amma gaskiya al'amari, abin da nake so in faɗa, Ina so in ba mutane dama, musamman mutanen jihar Zamfara, ga abubuwan da zan faɗi. Duka wannan abin ya samo asali ne kan abin da ya shahi sulhu. An ce Matawalle, mai girma minista, ya yi sulhu da ɓarayin daji. Wannan shine babban jigon abin da sa ake ta cece kuce. To ina so al'ummar jihar Zamfara da ma na Najeriya su sani. Mai girma minista ba ya ruhe kan shi cikin ɗaki ba ne ya fito kawai ya ce sulhu zai yi. Ni na sani, 'yan Zamfara sun sani. Mai girma minista sai da ya zanna da jami'an tsaro suka tattauna, sun ka bashi nashi shawarori, sai da ya kira majalisar malamai ta jihar Zamfara ya zauna da su sun ka bashi shawarori, sai da ya zanna da ƙungiyar 'yan kasuwa ta jihar Zamfara sun ka bashi shawarori, sai da ya zanna da majalisar sarakuna ta jihar Zamfara sun ka bashi shawarori, sannan an haka ƙarshen za a yi wannan sulhu. Lokacin da za a gudanar da wannan sulhu, malaman jihar Zamfara sun sani kuma suna ji na, an yi ruwan ayoyi da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan cewa sulhu alheri ne. Wannan yana daga cikin abin da ya motivating ɗin mai girma ministan tsaro a tarayyar Najeriya, an ka shiga gadan-gadan wajen yin wannan sulhun. Lokacin da an kai gudanar da wannan sulhun, kowa ya sani mun samu sama da kwana 100 cur. Ko kaza ba a kashe ba in bayan a kashe ta a sa cikin talle. Kun sani, na sani an yi haka. Amma me ke faruwa? Al'amarin tsaro, mutane suna son su siyasantar da shi. Mutane suna son su siyasantar da al'amarin tsaro. Misali, lokacin da an kai wannan sulhu, an ka ga cewa an samu nasara, sai wasu 'yan siyasa sun ka dawo daga baya suna cewa 'yan banga ko 'yan sa-kai suna kashe mutane ba dalili, suna kashe mutane su kwashe masu kaya, da abin da 'yan banga sun kai da wanda 'yan sa-kai sun kai da wanda ba su yi ba duk a kwasa a ce sun yi. An ka zo an ka sanar da mai girma gwamna cewa dole ya ɗauki mataki ga 'yan sa-kai, dole ya ɗauki mataki ga 'yan banga. Ƙarshe an ka sake komawa ga shawarwarin jami'an tsaro, ya ba da sanarwar cewa ya soke 'yan sa-kai. Lokacin da ya ce ya soke 'yan sa-kai, 'yan siyasa ba su yi ƙasa a gwiwa ba, sai suka koma kewayawa, sun ka isko mutanen karkara, sun ka ce musu, mai girma gwamna Matawalle bai son ku, mai girma Bello Matawalle bai ƙaunar ku, saboda kun ga ya soke 'yan sa-kai. Kuma abin da an ka sani, jami'an tsaro ba su da yawan da za su kai ko ina a cikin wannan jiha tamu ta Zamfara. Za ka samu gaba ɗaya gunduma, idan ka dibe ta, ba ta wuce ƙilan ɗan sanda 10 ko 5. To saboda haka mai girma gwamna ya soke 'yan sa-kai don a zo a kama kashin ku, a kama yi muku kaza da kaza da kaza da kaza. Wannan shine abin da ya dawo da hannun agogo baya. Mutanen karkara su ga cewa gwamna bai kyauta musu ba, sannan mutanen 'yan sa-kai da 'yan banga su ga cewa gwamna bai taimaka musu ba. So ina so mutane su dawo da hankulansu. Wannan al'amari na tsaro al'amari ne daga Allah. Allah subhanahu wata'ala shi ya kawo shi, kuma dole ne mu koma ma Allah, mu roƙi Allah domin Allah ya kawo mana da shi. Domin hannayenmu ne da bakunanmu da abin da muke faɗa shi ya kai mu inda muke a halin yanzu. Dole sai ka gyara, sai na gyara, sai sun gyara, sai kun gyara. Sannan mu cimma wannan gajiya ta samar da dawwammamen tsaro a cikin wannan ƙasa tamu ta Zamfara. Bayan haka nan, wata ina mamakin mutane, musamman mutanen jihar Zamfara. Kowa ya kama baki ne ya yi gum, ya bar wasu karnukan farauta ko Kowa ya kwaso shara tai zai zuba ta ga Bello Matawallen Maradun. A yayin lokacin da aka gudanar da wannan abun, da hannun kowa, da ruwan kowa, da shawarar kowa aka gudanar da wannan abu. Farkon zowar Matawalle gwamna, ya kawo kwamiti mai ƙarfi ƙarƙashin jagorancin MD Abubakar, tsohon Sifeta Janar na 'yan sandan Najeriya, da membobinsa kamar su mai girma Distinguished Senator Sa'idu Muhammad Ɗan Sadau, akwai DIG Mamman Chahe, akwai Sani Abdullahi Wamban Shinkafi, duk suna cikin wannan kwamiti kuma suna ji na, sun san abin da muka faɗi. Wannan kwamiti mai girma gwamnati Matawalle ya kawo shi ne domin a lalabo hanyoyin da za a samar da dawwammamin zaman lahiya a cikin wannan jiha ta mu ta Zamfara. Sun ba da shawarwari da damar gaske, kuma mai girma gwamna Matawalle ga lokacin bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen aiwatar da waɗannan shawarwari da wannan kwamiti ya kawo. Mutanen Zamfara, kun sani, na sani, shawarwarin da suka kawo, wasu shawarwarin sun ci sarakuna, wasu shawarwarin sun ci ma'aikatan gwamnati, wasu shawarwarin sun ci jami'an tsaro, wasu shawarwarin sun ci 'yan sa-kai, wasu shawarwarin sun ci, sun ci, sun ci, sun ci. Matawalle bai son zaman lahiya zai gudanar da wannan kwamiti kuma su ba shi recommendation kuma ya kibi ne. Bayan wannan, 'yan Zamfara, kada ku manta, Matawalle ya yi task force ƙarƙashin jagorancin tsohon kwamishinan na tsaro Justice Abubakar Dauran, wanda cikin membobin wannan kwamiti na task force akwai tsohon jami'an tsaro, akwai wakilan 'yan kasuwa, akwai wakilan sarakuna, akwai wakilan 'yan siyasa, akwai wakilan manoma, akwai wakilan sarakunan fawa. Duk wani jinsi da ka sani na abubuwa a jihar ga suna da wakilai a cikin wannan task force din. Kada ku manta, wannan kwamiti ya kawo shawarwari da damar gaske ga mai girma gwamna Matawalle, kuma bai yi ƙasa a gwiwa ba don a samar da zaman lahiyan yabbi. An zo an ce mishi sai an rufe service, sai an ɗauke service domin ana communicating da bandit, ana kai musu makamai. Ya ce ya yadda, an ka rufe service. An ka sake zuwa an ka ce mai sai an rufe gidajen biredi domin ana ɗaukar biredi ana kai ma bandit. Ya ce ya yadda, aka rufe. An ka zo an ka sake ce mashi sai ya hana motoci 'yan gungume su ta daji suna ɗauko itace domin suna ɗauka abinci suna kai ma ɓarayi. Ya ce ya yarda. An koma ce mashi sai an yi magana da 'yan kasuwa masu sai da kayan ruwa, kayan sanyi, domin ana ɗaukar su ana kai ma bandit. Ya ce ya yarda. An ka zo an ka ce mashi sai ya rufe kasuwanni. Ya ce ya yarda. Duk bai son zaman lahiya kuma yana taimaka ma tsaro, kuma zai yarda da waɗanda shawarwari da jami'an tsaro da sarakuna da malamai da 'yan siyasa suka bashi. Amma yanzu kowa ya kama baki na yayi gum, tunda an samu akasi, an samu wani sakarai shashasha ana ce mashi Turjin Masallaci Asada ko Asada ko wane ne, Murtala Asada, ya zo yana maganganu na rashin kai, na rashin dalili. Amma mutanen da ya kamata su mayan masa da raddi, ya kamata kowace ƙwarya ta bi uwarta. Da ɗan siyasa ne mu, da ɗan siyasa ne shi, da sai mu haɗa mai ƙarya ya kai, mu ƙalubalance shi. Amma ya saka riga ta malanta. Ba mu da malaman da aka kawo gwamnatin jihar Zamfara da su, suna ina? Kada su manta, su sun ka bada ayoyin Qur'ani, su sun ka bada hadisai, sun ka ce sulhu alheri ne, Matawalle yadda ya sulhu. To an samu wani kaskantaccen Allah yana son ya nuna cewa da hadisan da aka ce sulhu alheri ne da ayoyin Qur'ani da aka ce sulhu alheri ne ba gaskiya bane, kuma sun zuba baki sun shiru sun ƙyale shi. Sai a ce sai an samu wasu malamai daga wajen Zamfara su ne za su bayar da rabi. Ya kamata jihar Zamfara da mu 'yan siyasa da malamai da jami'an tsaro da manoma da kowa da kowa, ya kamata mu ji tsoron Allah. Ya kamata mu ji tsoron Allah. Duk abin da zaka ce Matawalle, Mu a iya abin da muka sani, a iya fahimtar da muka yi, a iya zaman da muka yi a cikin gwamnatin Matawalle, mun san Matawalle ya yi wannan sulhu tsakanin shi da Allah. Mutumin da ya ɗauki Ƙur'ani ya rance ya ce in yana da hannu ko yana jin daɗi ko ya san masu yi, kada Allah ya ba shi lamuni ko da na ƙiƙa guda. A mutumin ko da ƙarya kai sai ka bashi da Allah Ubangijin Ƙur'ani. Baka da wuta, baka da aljanna, iyakar malami an ce kai wa'azi, ba kai ka shiryawa ba. Wa ke shiryawa? Allah subhanahu wata'ala naka kai wa'azi. Duk kangarewa mai kangare bai kangarewa Fir'auna ba. Duk kangarewa mai kangarewa bai kangarewa Karuna ba. Duk kangarewa mai kangarewa bai kangarewa Amana ba. Amma an musu wa'azi bil hikima, cikin hikima. Don me kai baka wa'azi cikin hikima? Ko da yaushe ƙoƙarin ka kai ka tono laihin wane ko laihin su wane. Su ku sani wannan abu da kuke ma ministan tsaro kamar taki ne kuka barbaɗa masa. Kamar yadda wani bawan Allah ya ce, ita Najeriya bata lalace, bata yi lalacewa ba, bata yi komawa baya ba da za a ce a naɗa ministan tsaro ɗan ta'adda. Domin lokacin da an ka za a naɗa ministocin tarayyar Najeriya, Matawalle yana cikin waɗanda aka tura Senate. Kahin a tura sunanka Senate, sai an bi sunanka da wasu jami'o'i da wasu hukumomi na tsaro, a tantance ka, a wanke ka, a goge ka, sannan a miƙa ka Senate. Duk waɗannan ana nuhin ba su gane cewa ɗan ta'adda ba ne, ba su gane cewa ba yana ba ɓarayi goyon baya, ba su gane cewa bai ba ƙasa goyon baya, sai Murtala Asada. Ya kamata mutane su ga taitayin shi. Sannan in ka dibi shi wannan shashasha Musa Kamarawa, lokacin da an ka zo za a sulhu, mutane ina so su san wata magana. Lokacin da an kai sulhun ga, barayin daji sun kasu kashi biyu. Rabi sun rungumi a yi sulhu, rabi sun yi turjiya sun koma daji. Cikin shawarwarin da an ka ba mai girma ministan tsaro, cewa waɗannan da sun ka yarda da sulhu, sun ka rungumi sulhu, sun ka rance da Ƙur'ani, sun bari sun tuba, sun ka kawo makamansu, to a zauna da su domin a yi unhwani da su don a yaƙi ‘yan uwansu, don su sun ka san hanyar da za a bi a yankin ‘yan uwansu. Wannan shine abin da an kai inviting ɗin mutanen nan. Wasu suna ɗauka cewa an ba su motoci, wasu na ɗauka cewa an ba su babura, wasu na ɗauka cewa an ba su kuɗi, wasu na ɗauka cewa an sai dusa an raba musu. Mutumin da ya ce ya tuba, Allah subhanahu wata'ala in kana mai laihi ka ce ka tuba, zai yahe maka laihinka, sai kuma ka koma kamar baka taɓa yi ne ba. Balle ɗan adam, mutum ya ce ya tuba, ka ce to ban yarda, in ka ce ban yarda da tubarka ba, to me kake son yayi? Shi ma ya koma bi ƴan uwan shi. To wannan shine abin da ya faru. An ka ce ya kwashe su, ya kawo su gidan gwamnati, ya kawo su. Kamar yadda kai ɗan siyasa kana da ƴanci, ɗan Zamfara kana da ƴanci ka zo gidan gwamnati, haka mutumin da ya ce ya rantse da Allah, ya dawo Qur'ani ya ce ya tuba, ba Bahillace ba ne, kowace irin ƙabila ce, in dai ɗan Zamfara ne, yana da haƙƙi ya shigo gidan gwamnati kamar yadda kai kake da haƙƙi ka shigo gidan gwamnati. To wannan shine gaskiya al'amarin abin da ya faru. Amma mutane suna ta kuwa, suna ta kuwa. Akwai abubuwa da damar gaske wanda da za a tsaya a yi bayani, da za a tsaya a faɗe su filla-filla, wallahi mutane za su rena kansu. Waɗanda sun ka ja bakinsu sun kai shiru, ana suka ɗan uwanku, ana cin mutuncin ɗan uwanku, ana ɗan uwanku ƙazafi, amma kun kama baki kun yi gum. Ina 'yan siyasa da sun kai tarayya da Matawalle? Ina malaman da sun kai tarayya a Matawalle a cikin gwamnati? Ina 'yan kasuwar da sun kai tarayya da Matawalle a cikin jihar Zamfara? Duk babu su. Irin waɗanga mutanen irin su ne dama ka dawowa ga Matawalle, kuma su ne a kusa ga Matawalle. Amma yayin da bala'i da musifa sun ka zo, su ne za su ja da baya. To ya kamata mu ji tsoron Allah, mu gyara zukatanmu. Gaskiya mu faɗe ta a kan kowa ta faɗa. Ba mu ce Matawalle bai kuskure ba, don ba ma'asumi ba ne. Matawalle yana iya kuskure kamar yadda kai ma kana iya kuskure.
Babu wanda ya wuce ya yi kuskure in ba manzonmu ba sallallahu alaihi wasallam. Babu kada wani mutum a bayan ƙasa da zai cewa bai iya kuskure, amma a diba, a bi salsala, a gano menene dalili, domin ba ka iya mutum hukunci ba tare da ka bincike shi ba, ba tare da ka ji daga gare shi ba. So ina so mutane hankalinsu ya dawo gare su domin su ga cewa sun yi abin da ya dace, sun haɗa abin da ya dace a lokacin da ya dace. So wannan kaɗan kenan daga cikin abin da za mu haɗa na cin zalun da ƙazahi da yarhe wanda aka yi ministan tsaro a tarayyar Najeriya. Kuma ku saurare mu volume ɗinmu na gaba ko hiranmu na gaba, za ku ji abubuwan da za mu bijiro da su. In ma ta kama, za mu sa maku hotunan mutanen da an ka zauna an kai meeting da su domin a ba da waɗanda shawarwarin na yadda za a yi a lalab. Ko kuma cikin abin da nake cewa kan al'amarin abin da shahi har yanzu matsalar tsaro, ina so mutane su sani, lokacin da ana al'amuran nan na tsaro, an naɗa kwamitota da damar gaske. Akwai wasu waɗanda kantomomin ƙananan hukumomi suka jagorance su. Ina ɗaya daga cikin mutanen da mun ka halarci daji, mun ka zauna da mutanen nan, ta yaya za a yi a samar da sauƙi, yaya za a yi a natsu, kuma sun ka yadda, sun ka amince, sun ka aje makamansu. Ga wannan lokacin da an ka bi kowane mazaɓa an kai waɗannan abubuwa, sai da an ka samu wajen wata 9, kusan shekara guda, ba a kashe kowa ba a jihar Zamfara, ba a ɗauki kuma wani ba. Sannan kusan da wata magana, shi kan shi magana sulhun ga lokacin da ana giɗaɗawa, malamai suna ba da shawara, launching an kai na littafi, ban manta ba, a JB Secretariat, ana ce matakin abin alsul khair. To duk ina hankalin mu ya tafi yanzu da za mu ba wani ƙasƙantacce dama yana cin zarafinmu, yana cin zarafin ɗan uwanmu, yana cin zarafin ubanmu, yana cin zarafin wanmu, yana cin zarafin ƙaninmu a jihar Zamfara? Idan an ka cire Matawalle, kai za a ba? 'Yan rajin siyasa, 'yan siyasa na jihar Zamfara waɗanda ke sponsoring ana waɗanga abubuwa, idan an ka cire Matawalle, wa za a ba cikin ku? Lokacin siyasa zai yi, lokacin da za a buga gigalar siyasa. Kun san mu, mun san ku. Kuma ina son ku sani, jam'iyyar PDP ba ita ta ci zaɓe a jihar Zamfara ba. Jam'iyyar PDP, wata irin abin da ake ce ma sympathy vote, mu da kanmu, mutanenmu da kanmu, mu mun ka zaɓi jam'iyyar PDP, mutanenmu na jam'iyyar APC, saboda wasu dalilai na cikin gidanmu. Kuma an kai ƙarshen waɗannan matsaloli, kuma kun fara gani, kuma kun ga abin da ya faru a zaɓen da ya gabata. Matsalolin da aka gare mu cikin gida sun zama tarihi, kuma ga mu ga ku, in lokaci sai ku ɓace muna. Kalwa ta san inna, inna ko ta san kalwa. Sai abin da ya shahi mai girma jagora.